Za ku ji yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta rage farashin kuɗin siminti a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. A wani yunƙuri da ta ɗauka da mataki na rage ma 'yan ƙasar farashin tsadar simintin da yake a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hakan ya biyo bayan kiraye-kirayen da 'yan ƙasar suka yi ta yi akan gwamnatin ta diba yiwuwar rage farashin simintin domin tallafa ma 'yan ƙasa ta hanyar da za su yi gini na musamman domin ƙarfafa gidajensu na zama. Ba shakka taimakon wannan da gwamnatin CNSP ta yi sai taimaka 'yan ƙasar su yi ginin bulo da bulo, wanda a lokacin da ya gabata ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi fama da matsananciyar ambaliyar ruwa dalilin ƙaramcin gidan siminti da yake akwai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma a halin yanzu matsalar ta kusan zauwa ƙarshe, domin gwamnatin ta rage farashin siminti fiye da yadda mai zato ke tsammani a faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Za mu yi muku cikakken bayani akan rage farashin da gwamnatin ta CNSP ta yi a wannan bidiyon namu. Amma idan wannan shine zuwanka na farko tashar mu ta Zandar TV Card, kar amince da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a tashar mu ta Zandar TV Card. Gwamnatin ta Nijar ta rage farashin ne a cikin faɗin jihohin na ƙasar gabaki ɗaya. Haka zalika farashin ya sha bamban da wasu jihohin. Wannan bambanci kuwa ya samo asali ne ta dalilin farashin da kuma kuɗi na suhuri, wanda simintin ba a kowata jiha ake da kamfanin siminti ba. A taƙaice dai kuɗin dako ne na motoci da za su yi su kai shi wasu jihohin shine ya sanya farashin ya bambanta. A cikin babban birnin na ƙasar, wato Niamey, za a saida ton, wato buhu 40, a kuɗi kimanin jika 55, wanda buhu ɗaya ya kama jika 1 da dala 60 da wasu 'yan kai. A cikin jihar Dosso kuma jika 56 ne kuɗin ton na simintin, inda duk buhu ɗaya ya kama jika 1 da dala 80. A cikin jihar Tawa, wato jihar da take akwai kamfani na siminti wanda a cikinta farashin ya yi sauƙi a cikin ya bambamta da sauran farashin wasu jihohin, inda jika 1 da dala 50 da wasu 'yan kai ne su ne farashin da buhu ɗaya ya kama na siminti a cikin jihar ta Tawa. Ita kuma jihar Maraɗi jika 57 ne kuɗin ton guda, inda buhu ɗaya ya kama jika 1 da dala 80 da wasu 'yan kai. A cikin jihar Zandar kuma jika 58 ne farashin na ton guda yake, kenan buhu ɗaya ya kama jika 1 da dala 90. A cikin jihar Diffa jika 59 ne kuɗin ton guda, inda buhu ɗaya ya kama jika 50, jika 1 da dala 90 babu wasu 'yan kai, wato babu tamma 25. A cikin Agades da kuma jihar Tilaberi su ma farashin ɗin ɗaya ne da jihar Agades, wato jika 1 da dala 90 babu tamma 25. Wannan shine a taƙaice farashin da gwamnatin ta CNSP ta rage a wannan yunkuri na tallafa ma 'yan ƙasa domin su yi gida na siminti, gida na bulo da bulo. Kuma gwamnatin ta CNSP ta ɗauki alkawali kan cewa duk inda mutum yake a cikin faɗin jihohin wannan guda takwas za a tura musu isassun kayayyaki, wanda wasu ƙauyuka daga cikin jihohin su ma haka zalika za a tura musu kayayyaki, wanda gwamnatin za ta tabbatar da cewa kayayyakin sun kai duk inda za a buƙace su. Baya da haka kuma gwamnatin ita ce za ta sanya ido akan yadda za a sayar da simintin. Haka zalika gwamnatin ta ɗauki wasu kyakkyawan matakai, ko mu ce ƙwaƙƙwaran matakai, wanda bayanai sun yi nuni da cewa gwamnatin za ta ringa bin diddigi akan duk wani wanda zai sayi simintin, da inda zai yi aiki da shi, da kuma adadin abin da za a sayar mishi. Haka zalika bayanai sun yi nuni da cewa gwamnatin za ta ɗauki tsatsauran mataki akan duk wani wanda aka kama da sayan wannan siminti ya kai shi kasuwa ya sayar. Wato an yi hani ga shi wannan simintin da a saye shi a sanya shi cikin kasuwanni. Kuma gwamnati za ta turo wakilanta wanda za su ringa shiga cikin faɗin ƙasar gabaki ɗaya domin tabbatar da cewa wannan abu mabukata ne suka siye shi. Baya da haka kuma gwamnatin ta ce wannan yunƙuri ta ɗauke shi ne domin talakawa. Da ni 'yan Nijar suka fara tofa albarkacin bakinsu, wasu sun ce wannan kiraye-kiraye ne wanda gwamnati ta yi ta saurara na 'yan ƙasa. Sai dai kuma wasu wanda ba su gode ma Allah sun yi nuni da cewa su fa ba wannan ne buƙatar su ba. Duk da kuwa gwamnatin ta diba wannan shine abu mafi dacewa a kuma lokacin da ya fi dacewa a yi a wannan lokaci.